Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ya ce, ok, za mu ci gaba da karatun Siyaru A'lamin Nubala na al'imamu Zahabi, darasi na 40. Kamar da na gaya muku, mun ciro tarjaman da muke daga littafin Siyar A'lamin Nubala, mujalladi na 8, inda ya bada tarihin Imam Malik cikakke, ko muka ga yana da tsawo, ba zai yi mun yi shi a iya muƙaddima ba. Yau gashi za mu darasi na 40. الحافظ أبو بكر الخطيب: أخبرنا البرقاني، حدثنا أبو القاسم عبد الله بن إبراهيم الجرجاني، قرئ على أبي عروبة الحراني، حدثكم محمد بن وهب، حدثنا محمد بن سلمة، عن أبي عبد الرحمن، عن أبي عبد الرحيم، عن زيد بن أبي أنيسة، عن مالك بن أنس، عن سعيد المقبري، عن أبيه لا أعلمه إلا عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رحم الله عبدا، الله يجيك wani bawa، kana indahu li akhihi mazlamatun fi nafsin, ya kasance akwai cuta da ya ma dan uwansa akan mutuncinsa ko jininsa, au malin, ko ya ci dukiyarsa. Fa atahu, sai ya zo ya same shi, fasta halla minhu, ya ce, do Allah ka yafe min, qabla an tu'khaza hasanatuhu, tun kafin a je lahira a biya wancan da kyakkyawan aikinsa. Ka san ba ƙaramar jarumta bace ka zalunci mutum, ka cuce shi, kuma ka zo ku tantance a nan duniya a yafe wa juna. Wani ba zai iya wannan ba, wani kuma yin ma zai tada rigingimu da yawa. Wani ya bugo min waya daga wata jiha, ba zan faɗi jihar ba. Ni kaina da na ji abin sai na ce masa, kai, ba zan iya shiga ba. Yace, da Allah malam, so nake ka shiga wata magana. Magana da nake so ka shiga malam, akwai ɗan uwana ya yarda da ni, ya aminta da ni, ya yarda da ni yadda baka zato, duka harkar dukiyarsa ma ya danka ta a hannuna. Sai kawai muka kuma saba da matarsa, har ta ja hankali na aka kama mu ni da ita muna zina. Tun daga nan dai bai ƙara ce min ƙala ba. In na buga wayarsa baya ɗauka, bai ce komai ba, bai ɗau wani action ba, amma kuma bai ƙara ce min ƙala ba. In na masa text ba reply, idan na kira shi kuma baya ɗauka. To yau abin ya kai shekara kusan 2, ina nan ina ta addu'a, ina kuka, ina sallar dare, saboda yaudara ta ta yi abin ya faru. To kuma yanzu na rasa inda zan sa kaina bawan Allah nan ya yafe mu. Saboda haka nake so malam ka sa baki ya yafe mun. Nace a'a, ba zan iya sa baki akan wannan lamarin ba tsakani da Allah irin wannan lokaci. Abin yana da zafi, yana da ciwo, kuma yana da muni. Ko musamman kai dan uwansa ne, kuma ga aminci tsakaninku, kuma ka zo ka yaudare shi, ka zo kai zina da matarsa. Wannan abu yana da wahala a iya sa baki cikin gaggawa. Amma abin da za ka yi, shi Allah na kowa ne. Ka koma gurinsa kai ta kukan da ka ci gaba da yi, ka ci gaba da wannan kukan da addu'an da istighfarin da neman kusanci ga Allah din. Shi Allah idan ya karɓe ka, ne shi Allah ba wanda baya karɓa. Yasa Allah ba irin mutane ba ne. Idan Allah ya karɓe ka, to sai ya lausasa zuciyan wannan, da kansa zai kira ya ce ya yafe maka. Ce ni shawarar da zan baka kenan, ka ci gaba da dagewa tsakaninka da Allah ɗin ya gyaru, shi kuma Allah zai gyara tsakaninka da wancan. An ba haka ba, gaskiya ba zan iya wannan shiga wannan magana ba. To kaga abin yana da muni, shi yasa ya ce rahimallahu abdan kanat indahu li akhihi mazlamatun fi nafsin. Wata rana mun je wata walima, sai wani ya zo ya durƙusa ya gaishe ni, ya ce, malam, da Allah ka yafe min. Nace, me kai kuma? Ni ban ma san ka ba. Ya ce, an taɓa bani kuɗi aka ce in shiga rediyo in ta zagin ka. Nace, wallahi ni ban ma ji ba, in jin ma ni ban yi ba, ma san ka zage ni ba ni. Ce wallahi wani ɗan siyasa ne ya bani kuɗi ya ce in shiga rediyo mai ta zagin ka. In ka shiga muka ta yi, kuma na ga abin ma bai wani tasiri ba. Ga kanan fes fes garau lafiya lau. Na ce masa, ka gane? Na ce ban ma ji ba, har ka gama ma ana jin ba ma ji ba, ma san kai waye ba ma, balle in ji wani irin zagi kai mun. In ka ga ban ma ji ba, balle in ji zafi, har ma in ji ciwo, har in ji ka zage ni.
Mu yanzu da muke wa'azi ba sai mun tsaya muna yafe wanda ya zage mu. Ai zagi mun riga mun wuce shi yanzu. In akwai kamusin zagi ma mutu daga A zuwa Z ba wanda ba mu ji ba. So yin zagi yanzu sai dai ka maimaita. Mun ji, mun ji, mun ji, mun ji, mun ji, har mun ci kunnuwa mu sun cika da shi. Farkon shigowar layin MTN muka siya da wani kai na Nokia 3310 2002 muka sa layi ni da Malam Jafar da su sauran malamai muka siya. To wani mutum a Kaduna sai ya samu layin mu ni da Malam Jafar, sai kawai ya kira mu, da mun daga sai ya dura mana shari'a. Lokacin ba mu iya kai blocking ɗin mutum ba, ba iya blocking ɗin mutum ba. Sai an daga za a gaisa kamar za a gaisa, saboda lokacin masu wayan ma ba su da yawa. Har jira kake a kira ka, sai a kwana 3 ma ba a kira ka ba, saboda ba ta da yawa. Har Allah Allah kake ma wani ya kira ka, sai da mu da muka sisiya mu ne muke kiran juna. To wasu suka sassamu layin ya fara dan yaɗuwa, ya fara yawa, da wani na Mtel mai a Mtel dai mai 0044 mai 4 0804 shine Mtel ko na gwamnati. To da shi sai ya kira mu, sai mun daga sai ya bar a shari'a ko mai muka masa Allah alamu. To wata nan muna ana wajen wani mitin, sai na ga Malam Jafar ya ɗaga ce na'am, sai na ga ransa ya ɓaci, sai na ce me faru? Sai ce ba komai. Na ce ko wani ne? Kai ma yana kiran ka? Ce ni ma wani yana kira da sai ma ya gabatar maka da sunansa, ni ne wane, don haka ka ji kaza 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 ka. Wai shi yana kawai haka zai ya huce kawai, shi an bata masa rai, to bari kawai ya ta kiran musafa da yamma yana dura mana a shari'a har ya kashe mu da bakin ciki. Shi bai san dariya muke masa ba. In kai biya yanzu ma wataƙila yana sahun gaba a wani gurin ana can ana ta wa'azin sunna da shi. To shi yasa waɗannan abubuwan duk wucewa suke, wata ran su zama abin tarihi. Yanzu lokacin da aka ta saran Muwaɗɗa a masallacin nan, ana cewa ita ma Muwaɗɗa ya izala ce, aka dinga sa takobi ana saran ita kanta muwaɗɗar, shekara 17 da ya wuce a masallacin nan. Ka gani? Ina karatun Muwaɗɗa ranar Talata, Malam Jafar yana Umdatul Ahkam ranar Laraba. Ranar Laraba ne ko? Laraba. Kara 21 ne ko? To sai an zo da motar mobile guda biyu, ɗaya tana nan ƙarshe, ɗaya tana can ƙarshe, sannan ake yin karatu. Sai an jibge sau abin da mobile da bindigogi, ɗaya tana can, ɗaya tana nan, sannan masu karatu su zo. Ranar da abin zai faru sai aka ba mobile ɗin, amma an haɗa baki, sai ga makamai da sanduna, a kashe 'yan izala lada. Wanda ya ce Muwaɗɗa suke, wanda ya ce ita ma muwaɗɗar ba ta Maliku ba ce, Allah na muwaɗɗar tasu ce. Wanda aka sassa aka wani ya jefa da muwaɗɗar sai ya gudu, aka samu Muwaɗɗa aka dinga sara mata adda, ya ce ita ma wannan muwaɗɗar da gani ba ta Maliku ba ce, ita ma yar izala ce, a sassare ta. Yanzu ya ga zama mai yau shekara 21, gashi ya zama tarihi yanzu. Jisa da abin da ba zai wuce ba sai to shi ce wanda ya san ya cuci dan uwansa a cikin ransa. Akwai wani Malam Shu'aibu mai littafi da aka tsara masa abin nan sai naman nan gaba ɗaya zazzago haka, sai ga haƙoransa a waje. Haka muka je aka kama naman na aka mayar aka yi masa ɗinki. Yanzu ba na ganin sa Malam Shu'aibu na Ɗorayi mai sai da littafai, wani dattijo haka mai farin gemu. Ina cin wanda yake zuwa karatu yana kasa 'yan littafansa a nan waje. Ba san cewa ga abin da aka shirya a ranar ba. Fa'atahu, ya zo ya samu mutumin da yawa cin dukiya ko ya masa cin mutunci, ya ce da Allah na ci mutuncinka, na ɓata maka suna, kuma na je na gyara, so na zo ka yafe min. Ko kuma ya ci dukiyarsa ya ce na ci dukiyarka gata, fasta halamin, ya ce to je kana yafe ma, qabla an tu'khaza hasanatuhu, kafin a zo a ce to ladan ka za a ɗiba, don lahira ba dinare ba dirhami, da lada ake biya. Da.
Abin da kawa mutum sai dai a ɗauki sallah ko a ɗauki zakka ko a ɗauki haji ko a ɗauki sada zumunta, da su ake ciniki a lahira. Fa in lam yakul lahu hasanatun, idan shi da ya cuci mutane ba shi da kyakkyawan aikin da za a biya, akhaza ko ikhiza min sayyi'ati sahibihi, sai a ɗauka daga mummunan aikin abokinsa, fatu da fi sayyi'ati, a ɗora masa akan nasa mummunan. To haka mutum zai zauna cikin wannan wulaƙanci. الحاكم حدثني عمرو بن محمد بن منصور العدل حدثنا محمد بن إسحاق بن إبراهيم الحنظلي حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الحكم حدثني أبي حدثنا بكر بن مضر حدثنا ابن الحاجي حدثني مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يحتلبن أحدكم ماشية أخيه بغير إذنه. Kada mutum ya je ya matsi nonon tunkiyar ɗayansa ba da izini ba. Da ana yi, mutum sai ya zo ya sa ƙoƙo kawai, ba a gan shi ba, sai ya kama saniya wani ko akuya wani, sai ya matsi madara kawai shiga gida ya sha. A yuhibbu ahadukum an tu'ta mashrabatu, mutum yana ganin ya dace shi a je mashayarsa, fa tukusara khizanatu, a karya masa kyaure, wa yunsalu ma fi, a kwashi abin da ke ciki. Fala yahlubanna ahadukum mashiyata akhi, kada mutum ya kuskure ya je ya tatsi madara daga nonon tunkiyar ɗan uwansa ba tare da shi ya bashi izini ko ya bashi dama ba. Wannan misali ne, ma'ana duk abin da ba naka ba kada ka je ka ɗauki na ɗan uwanka ba tare da ka nemi izininsa ba. Allah ya tsare mu. To tambaya. Wani ya ce, malam, assalamu alaikum. Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, ni ɗalibin ilimi ne, ina roƙon malam ya bayyana min hanyoyi da dabarun koyar da ilimi da kuma yadda ake ɗaukan fa'idodi yayin karatu. To shi littafi aka wallafa wanda akwai littafai kamar guda uku ko huɗu da ya kamata ɗalibin ilimi ya fara karanta su kafin ma ya fara neman ilimi. Akwai littafin Hilatu Ɗalibin Ilim na Bakar Abu Zaid, akwai At-Ta'alum Malanta Ƙarya, akwai kuma Ta'alimu Ta'allim Ɗariƙar Ta'allum, wannan littafin shi ma na da kyau. Akwai kuma Adabul Muta'allim wal Mu'allim, kamar talhisi ne na wani babban littafi na Jami'u Fadli Ilimi, Jami'u Al-Ilmi wa Fadlihi ko na Ibn Abdul Barr. To wannan littafin wani yayi talhisin sa, babba ne shi littafin, to sai wani yayi talhisin muhimman masail din ƙarƙashin sa. Waɗannan mutum ya karanta su gaskiya zai samu fa'ida akan hanyoyi da dabaru da mutum zai bi wajen wato koyon ilimi. Amma muhimman abubuwa guda huɗu, na farko shine ka zama kana son ilimin. Na biyu, ka dage ka mai da hankali sosai, ka sa ƙwazo da himma. Sannan na uku, ka nemi abokin ɗalibin ilimi wanda yake shi ma mai ƙwazo mai himma, domin kana karatu ba ka da abokin karatu, wannan zai sa maka nawa. Amma ka ɗauki ɗalibi mai himma irin ka ko mai ƙwazo ko wanda ya fi ka, kuna komawa gida ku zauna ku yi. Lokacin da muke karatun Muwaɗɗa a wajen wani malami, idan muka yi da ni da wani abokina Malam Adam, sai mu je zaure, sai mu je mu zauna kuma a soran gidanmu, sai mun bi karatun dalla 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 dalla, ɗe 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 ɗe, sai mun ba, sai muna yi inda ya fi ni ganewa sai ya gaya ma, inda na fi shi ganewa sai in gaya masa. Sai mun gama wannan namu kuma sai mu je mu ɗauko sharhohi su a Tamhid, su Zurƙani, su wane ne, mu ƙara fa'idodi a ciki ko mu yi rubuta a gefe da fensir, yadda muka gama ganewa sai mu goge. To dole ka samu abokin ilimi wanda kuke tafiya tare da shi, wanda zai taimaka mutum sosai. To sannan kuma ɗaukan fa'idodi a cikin ilimi akwai kunnasa, mutum ya samu jota. Wasu abubuwan fa kafin ka gansu ma za ka sha wahala, kana jin su a bakin malami, wani kafin ya zo ya gaya maka wannan sai da ya duba sharhi wajen 10 ya maka talhisin su a taƙaice. Wannan kai ka tafi neman su sai ka neman su ka rasa inda suke. To shi sa baki karatu a bakin masu karantarwa ya fi fa'ida da ba duba littafi. Dan wani abin nan da ka ji an faɗa kaza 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 kaza, in kai aka ce yanzu ga sharhohin Muwaɗɗa guda 20, ɗau nemo wannan abin a ciki, sai ka ga abin ba ƙaramin aiki ba ne.
Saboda haka khibra ɗin nan wannan takan ƙara mutum, saboda mutum da ya ji wata fa'ida sai ƙoƙari sai ya rubuta ta. Ko kuma yanzu tun daga waya mutum sai ya ɗauka, in ya je gida sai ya sake maimaita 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 sau uku, kafin sati ya zo ya riƙe waɗannan abubuwan. Sabon darasin da za a yi ma shi ma mutum sai ya dudduba sabon darasin da za a yi, yadda in an zo zai masa sauƙi da baƙaƙen da kuma yadda zai fahimci abin da kyau. To wannan yana taimaka mutum. Malam, don Allah a ja hankalin wasu 'yan kasuwa, wani sai za a yi azahar zai zo ya haɗa azahar da la'asar. Akwai kuma wanda za ka ga sai ƙarfe 6 kullum za su zo su yi la'asar. Da yake layinsu a kusa da masallacin kasuwa yake, duk muna tare. To wannan dai gaskiya mutum bai kamata, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi. To kaga bai kamata a ce mutum sallah ta ɗauke masa kasuwanci, ya ɗauke masa hankali ga barin Allah ba. Ko ma ai rashin hankali ne, kai da zaka kake neman arziki kuma ka bata da mai ba da arziki. Ya kamata yayi da an kira sallah ka dakatar, ka tafi wajen mai arzikin. Shi wannan siye da siyarwa sababi ne na samun arziki. In Allah bai sa albarka ba, sai ka shekara 50 kana kasuwanci, amma rigar ka ma sai an baka. Rigar ka ma ba za a goge takalmin da ita ba. Shushe yana ma ba zai karɓe ta a matsayin dasta da zai goge takalmi da kura ba. So da Allah ya cire albarka. So bai kamata a ce sallah ce matsalar ka ta samun kuɗi ba. Ka ɗauka sallah ce take kawo maka cikas baka ciniki, ko sallah ce ta hana ka arziki. To me yasa baka tsaya ka yi ta ba? Sallah, laifin mai sallah ta maka a kasuwanci har zaka ƙinta? Ba wani dalili da zai saka ƙin sallah. In kuɗi kake nema, sai sallah ya hana ka samun kuɗi? To shine. In kuma duniya kake nema, kuma neman duniya sai hana ka neman lahira. To in kuma duniya kake so, san duniya kuma sai ta saka abin da Allah zai ƙika. Ba abin da ake saurin batawa da Allah da shi irin tauhidi da sallah. Nan da nan za ku bata da Allah. Da kayi wasa da sallah sai ku bata da Allah, da kayi wasa da tauhidi sai ku bata. Dama Allah ai shi lam yalid wa lam yulad, balle ka ce ai ni ɗansa ne ko ni jikansa ne, ta'ala Allahu an zalika. Sai dai ka ce ni bawansa ne, to kuma bauta ce kenan tsakaninku da shi, bauta kawai za ka yi. So kan mutum ya yi wasa da ibada a kowane hali, kada kuma ka bari neman kuɗi ko waye ko zafin nema ya sa kuma ka ƙi yin sallah. Ka yi sallarka, in kwastoma zai tafi ya tafi. Zan je in sallah, kai mu sauri muke a to ku na riƙe ku sallah fa nace zan je in yi, in za kuna sauri ku tafi. Je ka shiga masallaci kai sallah ka nitsa ka gama kai subhanallah. Ce baya saurin fitowa daga kasuwa sai ya tsaya wani subhanallah subhanallah. Ce to ni dai ba sauri nake ba, in sauri kuke ga makoci na can ku tafi gurinsa ku siya, ni Allah zai kawo min nawa. Ai su kansu zukatan kwastomomin a hannun Allah yake. In ya sa maka su yi ciniki a gurinka, sai su tsallake mutum 40 mai kaya irin naka wanda ya fi naka kyau ya fi naka arha su zo gurinka su siya. Ka nemi yarda Allah sai ka ga komai ya zo ma da sauƙi. To Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.